Ne lalle babban zance, magana ta gaskiya bayi ta ƙwace duniya. Mai rabo ya samu, mara rabo sai dai maula. Lallai lallai, bismillah, Allah Allah sarki mabuwayi, aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da saduwa da ku a cikin wannan channel ɗinmu namu na Salinga Pi Network. To alhamdulillahi, alhamdulillah, alhamdulillahi, mabiya pioneers na Pi Network, musamman ma Pi Arewa Mega Mall. Wannan bidiyon specifically na yi shi ne don ku da kuma ainihin sauran mabiya. Dangane da video da ko kuma audios da kuma video da shi shugaba Sa'idu Shika ya gabatar, da kuma inda sauran mabiya su ma suka fito suka yi bayani dangane da abin da suka sani akan harka da kuma batu na zargi da ake yi cewa an tara kuɗi, miliyoyin kuɗi, amma kuma kuɗi sun yi ɓatan dabo, ba sa sama ba sa ƙasa, ba san inda kuɗaɗen nan suka yi ba. To wayanda suka ji audios ɗin sun ji, wanda kuma suka ga video ɗin shi sun gani, da kuma ainihin sauran bayanai. To gaskiya da a ce an daure tuntuni an ansa wasu tambayoyi guda uku, da duk wannan abun ma bai taso ba. Ba manta ba, lokacin da muka tafi Zaria, kamar wannan bidiyo ɗin da ake gani, lokacin da muka tafi Zaria mun haɗu da su ɗan gaya, inda har suka je ofis ɗin da aka ce za a yi meeting ɗin, kamar da koyi gani, suka gurin a kulle ne, ga duka alamu ma dai an daɗe ba a buɗe ba. Daga baya aka kira waya aka ce ai ga inda za a tattauna, aka je kuma aka tattauna, da abun da biyo baya duk kun gani a wancan rahoto ɗin. To tambayoyin nan da aka ce a amsa shine nawa aka samu, me aka yi da kuɗin, kuma nawa ya rage. To da a ce a lokacin nan an bar shugaba Sa'idu ya amsa wannan tambaya, da duk wannan kace kacen wallahi da ba a yi shi ba. To ban san dalilin da yasa a lokacin nan ba aka ce a bari har sai ya warke, tunda bayani ne kawai da zai yi da baki, tunda ya riga ya san an kashe kuɗi kuma an yi kaza, an yi kaza. To amma dai alhamdulillah, duk da ga bayanai ya fito, amma dai an ce ba a yarda da duk abin da ya faɗa ba. To ni ina magana ne a matsayina na mai aikin jarida ko kuma mai koyon aikin jarida. Akwai tambayoyi ni ma da nake da shi wanda yake da zan so in ga shi Shikan, zan miƙa mishi wannan tambaya. Da kuma zan so in ga shi Kabiru Marafa, zan iya ganin shi tunda a nan gari yake, zan gan shi. Ibro for All shi ma zan iya tuntuɓan shi ta waya, da dai kuma sauran waɗanda nake ganin suna da ruwa da tsaki, musamman ma ita Hajiya Badiya. Ita mun yi da ita, za ta bar garin da take, za ta zo nan Salinga Foundation saboda mu ainihin zanta da ita kai tsaye insha Allahu Rabbi. To muna dakonta. Shi ma wanda muka yi wancan tafiya da shi ɗan gaya, na so in ga ɗan gaya ko kuma in kira shi a waya in ji, domin na ji wa'insu bayanai da shi Shikan yayi, suka ce kai, wannan bayani dai bai taso ba, ba haka bayanin yake ba da ainihin makamantansu, domin akwai tambayoyin da aka yi mishi a wancan lokaci kuma ya ba da amsa. To a sai aka samu kuma akasin bayanai akan irin wancan amsan da ya bayar, kila ko ya manta ne, ban sani ba. Amma dai masu kallon mu, yanzu haka ina tare da ɗan gaya a waya. Ɗan gayan Pi, kana lafiya?
Alaikum salam wa rahmatullah. Babana, eh, lafiya kalau, alhamdulillah.
To kana tare da ni kai tsaye a Salinga TV dangane da maganan da ainihin shugaba Shika yayi akan yadda aka kashe kuɗi da zarge-zargen da ake mishi da makamantansu.
To masha Allah.
Ban san me ka fahimta ba dangane da bayanan da yayi. Me ya fahimtanka?
To alhamdulillah, zance ai ya wuce a ce fahimta.
Na'am.
Tunda inda fahimta ce, to abin da yake ɓoye shine zaka iya ba da hasashenka. Wanda Allah subhanahu wata'ala shine shaidansa. Kuma kai ma kana da ɗaya daga cikin wanda suka zamo eye witness sanda muka je Zaria. Cewa wannan magana da ya cewa ya biya ransom da USDT. Ni da kai da duk wanda yake gurin ya gaya mana cewa instantly yan kidnapper suna kama su, yan ansar suka ƙwace su daga hannunsu. Don haka babu wani ransom da aka karɓa daga hannun shi.
Shi ya faɗa da bakinsa, kuma Allah subhanahu wataala shine shaidan shi. Idan mun masa ƙarya kuma kai maka.
A ni na tuna ya faɗa cewa bayan an kama su 'yan kwanaki, 'yan wayannan mutane suka zo suka amshe su. Yawwa, suka yi artabu aka abin nan.
Mu a wannan lokaci da muka je, ai bai gaya mana cewa ya biya ransom ba. Kuma akwai abokinsa a gurin da sauransu, babu wanda ya ce mana an biya ransom. Yawwa, da haka duk wani kewaye-kewaye da ake yanzu da wasu maganganu, da a ce ba a samu bank statement ba, to da sai a gina maganar akan zato, kuma a ci gaba da kyautata masa zaton cewa wakila wannan kuɗi suna nan. Amma tun daga transaction an gani, tun daga ranar da aka fara sawa wannan account nasa kuɗi har zuwa ranar ƙarshe da kuɗi ya daina shiga, an gani ga abin da ya shiga nan, ga abin da ya fita. To kaga ai ba buƙatar wani dogon surutu da wata doguwar magana.
Amma ai bayanai akwai wanda ƙila aka babba su kuɗin kuma a cikin waɗanda suke ainihin abokan tafiya ne.
Eh to, duk wanda dai ya duba cikin shi bank statement din zai ga sunan su wayanda aka tura ma kuɗi da kuma nawa aka tura musu. Kamar abin da ya sa yanzu ma ka ji mun yi shiru ba ma magana, duk wani abu da zaka zo ka faɗa a da, to zaka ce hasashe ne ko zargi, amma yanzu bank statement gashi nan, duk wanda yake buƙata gashi nan zai iya zama ya gani, kusan peji 400 ne.
Ga tabbas. Yanzu dai Yanzu dai sai dai mu binciki duk wanda aka ce an ba, inda yana tafiya, mu ji kuɗin me aka bashi kuma me aka yi da shi kenan.
Mutum zai iya duba. Yauwa, to kaga duk wanda yake so an ka ɗau bank statement mutum ya ba a hankali ya ga wane wane, to kaga ai ba batun yanzu wane ya ce ƙarya ne ba a bashi kuɗi ba, ko ba?
Muna ta jin wani raɗe-raɗi a sama-sama cewa akwai takarda na medical report, cewa wannan ma shi ma na bogi ne aka yi, ko wani abokin shi ne aka ce ya ce, ban san ko kana ko kaɗan ke ma ka ɗan ji kishi kishi akan wannan ba.
Eh, ni ma wannan na ji kishin kishin, kuma na ga tana yawo a social media, ga sunan nan kuma ga asibitin da aka je nan. Wakila in da dama kafin ka saki wannan shi audio din ko bidiyon da zaka saki, ka iya kai ka bincike ta dan ka bayar da reference da ita.
Eh, ai wannan ai muna Eh, to insha Allah rabbi za mu binciko, tunda dai muna dai program ne, muna bincike ne akai insha Allah.
Wakila sai ka attach. Amma yanzu duk wata magana da zai fito yayi, ai bakin alƙalami ya riga ya bushe. An tura mar kuɗi, an tura mai kuɗi, yayi amfani da kuɗi, yayi amfani da kuɗi, ga duniya nan ta gani, ga bank statement nan, an tura wani, an tura wani, an tura wani. Kaga yanzu ai kamata yayi dan adam ya fito ya nemi afuwa, an afuwa zai nema, ya nuna nadamarsa da dana sani akan abin da ya a matsayinsa na dan adam.
Kafin in neme ka a waya, muke shaida wa masu kallon mu, da a ce ya amsa tambayoyi guda uku a lokacin da aka tafi Zaria, sai muna ganin kamar da wannan abin duk bai taso ba. Tambayar na farko, nawa aka samu, me aka yi su, kuma nawa ya rage?
Yauwa, to kaga bai amsa mana wannan tambayoyi ba dama, kuma kai aka ce dama zaka zo da wannan bayani daga baya. To kuma Allah subhanahu wataala bai ba da iko shi din an samu yayi bayanan ba, har sai da wannan kwamiti na bincike suka yi bincike, suka tabbatar mana da abin da suka gano, kuma suka kawo mana bank statement, tunda duk wani kewaye kewaye dama da za a yi, a ƙarshe dai abin da muke so dama a ba mu shine bank statement din. Kuma alhamdulillah bank statement gashi nan yana yawo ma a social media a kowa yanzu.
Ni ma na gani.
Wanda kaga babu wani abu da zai fito dai ya ce ba ƙarya ne akai. Yau ko da yana magana cewa ai duk abin da ya akwai yardar wa'yansu a ciki, to ai yardar wa'yansu bata nuna kuma cewa da su aka ci kuɗin ba, ko ba haka ba?
Haka.
Dan yanzu mun haɗa kwamiti, ni da Salinga da sauran wasu mutane, kuma ni ne jagora misali.
Misali.
Sai na zo na nace zan yi abu kaza a kamfanin nan, aka ce mun an yarda, kuma sai na je na yi abun ba a daidai ba. To daga baya kuma sai aka zo aka kuɗi ne suka fita, kuma sai aka ga babu ɗaya daga cikin wannan mutanen da na ce su ɗin su suka yarda na yi, kuma ba ga ɗaya daga cikin su na tura masa wani abu ba. To kaga za a nuna cewa tabbas ni kadai na je na yi abuna, babu wanda ya bani wata.
Naji wani audio na minti 16 da Ibro for All yayi, inda yake baku.